In Mustapha Inuwa bai je kai kotu ya ebi kuɗin ƙananan hukumomi ba, mun ba shi 24 hours ya zo ya declare. In ba haka ba, za mu yi declare special day national cewa shi babban maƙaryaci ne. Ai ya san inda ake kaiwa, ba rediyo ake magana ba. Ai takama ke shi mai ilimi ne. Sai ya je ya faɗi ya ce ga kuɗin da aka ɗauka, ga rasidi ko ga su. Shi duk abin da yake yi muna kauda mai kai, ana ɓoye-ɓoye ne, saboda ko ba komi ya shiga cikin wani rufin asiri, an sa cikin babban bargo na Malam Aminu Bello Masari. Inda gwamnatin ya yi shi kaɗai, ai da ba ya zai da ya san inda yake. Wai har ma wai mutum ya hito cikin rediyo don bai da kunya ya riƙa cewa wai ya taimaka ma Malam Dikko Umar Radda. Wani taimako ne wanda zai fito ya gaya mana, ya haɗi mana in ba ƙarya yake ba, ya ce wai ai ya taimaki wannan gwamnati? Ta ina ya taimake ta? Ai in yana da abun haɗin, na san ƙarya yake ya haɗi. To mu gwamnatin mu baya mata gori, duk wanda ya yi mun sani, kuma in yana da shi ya mun ba shi 24 hours ya fito ya declare ya ce ai kaza ya ba Dikko, kaza ya ba Dikko, wannan gwamnati ta Malam Dikko ga abin da ya ba da. Ai mun san irin ta da suka yi ta mana, amma Allah ya sa dai wannan bawan Allah ya kai inda ya kai. Ba kuma sauran ma suna zuwa muna kirge. Kamar kullum dai, suna na Yusuf Aliyu Ahmad Musa, a chairman na Gwagware Foundation, cikin jagoran ko kuma yaran mai girma gwamnan jihar Katsina Dr. Umar Radda. Jiya an man magana, ana ta tuntuɓa ta kan harkar magana taro da aka yi da mutane sun ga turuwar mutane daga kowane ɓangare sun zo jihar Katsina. An shigo birni, an zo an yi taro da wasu mutane da a kullum muke ganin ba su yarda da Allah ba, duk abin da suka ga Allah yana yi sai su kama kokowa da shi, suna hasada, suna baƙin ciki. Ko ba komi, ko da masallaci aka taru a jiya, ya kamata musulmai su ma shekaran jiya su ma Allah godiya kan irin yadda aka taru aka gama lafiya, ba wanda aka dungura, ba wanda aka zaga, ba wani kokowa, ba habaici, ba zagin kowa. An yi taro ƙananan hukumomi, zonal zonal da kuma rumfuna rumfuna da polling units. Aka yi musu kira ƙarƙashin jagorancin dattawanmu a Alhaji Ahmad Tukur Jikanshi, Sanata Ibrahim Ida da former speaker Sani Sa'idu Fago. Suka yi ganganko suka kirawo 'yan jam'iyyar APC daga kowace mazaɓa, 'yan tara tara gaba ɗaya, shugabannin jam'iyya 27 bakwai, shugabannin jam'iyya na local government. Mu kuma 'yan kamfen ɗin gidan Malam Dikko Umar da muka kira 'yan contact mobilization, muka ɗauko su, muka biya musu kuɗin mota suka zo. Sai kuma magoya baya na ƙungiyoyi daban-daban. To duk wanda ya ga wannan taron, in dai ba hasidin iza hasada ba ne ba, shi kowa ma ya zo da sunan shi ya zo, ba wai gaye na gayyaro ba ne ba irin taron wancan mutanen. To ai dama abin da nake gaya mutane kullum, shi wanda ake ce ma jagoran maƙaryatan jihar Katsina ko jagoran mahasadan Katsina, Malam ko kuma in ce Mustapha Inuwa, irin wannan maganganun, ka san in mutum ya saba da abu, ya ɗauka mafalki ne, mafalki yake, ya ɗauka irin wancan lokacin ne, lokacin da yake danna babanmu ya yaudare, ya anshi kuɗin shi, ya hidda kuɗaɗe yanda yake, ya ɗauka irin wannan lokacin ma haka muke yi. To ita wannan gwamnatin ba abin da yake yi ba ne wanda ya saba. Ai ya san yana da record ɗin abubuwan da yake ɗauka ƙananan hukumomi wancan lokacin za a yi taro, da taron mahauta, da taron 'yan drama, da taron 'yan matan biki, da taron jam'iyya, da taron gwamnati. Kowanne in ka je ka ɗauko takardar da ake rubutawa, shi ke ba kanshi ciyaman. Mai girma gwamnatin yana magana, Malam Aminu Bello Masari har ya haƙura ya ban mai dole. To ya ɗauka irin wancan tarukan da ake yi, ya rubuto banza, ya haɗa kan jaki da na abawa, a bashi kuɗi, su zo kuma su kasa tara mutanen. Tun da yake haɗa taro, har dai shugaban ƙasa mun samu nan ƙasa an ba shi taro, su ɗauko motoci su kawo, suka cinye kuɗin, ba su yi taron ba. Mai girma gwamna wancan lokacin sai dai masa Allah ya isa, kuma shine shugaban wancan kwamitin. So wannan ya ga an yi taron an gama lafiya, ba irin wancan taron da yake kira ba na nanaye. Yau an yi taro kuma ya ga irin mutanen da suka taru.
Kai Alolo kana wurin, kaga irin manyan mutanen da suka zo wurin nan. Kuma wallahi tallahi ba sai na rantse ba, kuma amma ina rantse ne don ka sani, magana ko da ta banza ce ko ta ƙarya ce, a ce wa'annan mutanen da suka taru wurin nan, irin su Sanata Abu Ibrahim, su Aminu Bello Masari, su Hadi Sirka, su Sani Sa'idu Fago, su Sanata Ahmed Tukur Jikanshi, da su Kanar Abdulmumin Aminu, da duk manyan-manyan mutanen da aka tara a Katsina, ka ce wai maganar su ta banza. Ina son gaya maka, ina son in auna maka darajar wa'annan mutanen ne da Mustapha Inuwa. Maganar su ta banza ta linka maganar kirki ta Mustapha Inuwa su dubu, saboda su mutane sun yarda da su, sun amince musu. Shi ko kullum in yayi magana ɗaukar ta ake yi kamar magana binta a shagiya, saboda ko ya gaya ma gaskiya sai ka je ka bincika wai kun da gaske ne abin da yake gaya ma ƙarya ne ko gaskiya ne, saboda an san shi ƙarya sana'a shi ce, hasada ya mai da ita ya mai da ya ta shiga jinin jikin shi. Sannan kuma kullum yana mafarkin abin da bai yiwa. Mun gaya mashi in ido ya makance kwalli baya tada shi. Magana ta Malam Dikko Umar da a jihar Katsina, in dai har wa'annan jagororin da na lissafa maka, wanda rabin rabin su ban ƙirga ba, sun zo sun yadda sun taru, kuma mu wa'anda muka tara, mutane muka tara, ba wanda bai zo da identity ɗin shi ba. Kuma wanda ka ce mu nemo ma yanzu nan, ka ban lokaci ka ce man mutum nawa ya zo daga Zango, zan gaya ma ko su nawa ne. Mutum nawa ya zo daga Musa, zan gaya ma ko su nawa ne. Daga Ɗan Musa kawai mutum sama 2,000 sun zo endorsement ɗin nan. To shi ya gaya man mutum nawa ne yake da su wanda suke bin shi a matsayin 'yan jam'iyyar shi ta ADC ko kuma jam'iyyar ta ADC jam'iyyar rigima. So muna kira wannan dai maganganu da yake yi, kuma kamar yadda yake korafi kullum ya riƙa cewa wai in an ga dama a kai shi kotu. Ai mu abin da ya sa ake ya shiga ya ɗaura aure ne da babanmu wanda yake ji ma kunya. Na rantse da Allah, da ba cikin gwamnatin babanmu ya shiga wata Aminu Bello Masari, duk hurar da suka dama da mai siga da mai zuma da mai ɗaci, Malam Dikko Umar da ya shanye. Don mun san ko ba komi, ai mu ba shi muke kallo ba, wancan dattijan arziki shi muke kallo. Mun san shi duk abin da ya yi shi ne tsakani da Allah. Duk abin da aka yi cikin gwamnatin yaudarar shi aka yi. Kuma mun gaya mashi shi mai girma Right Honorable Aminu Bello Masari, shi babanmu, cewa har yanzu Mustapha yana nan, akwai mutanen da ya sa cikin gwamnati suka yi ta yaudarar shi da yawa, kuma suna nan suna fitowa kwana-kwana. Ai ya ga chief, ga DG protocol ɗin shi ne da ya fita cikin tafiya, ya duba inda ya tsinto shi, mutumin da ya ci amanan Malam Umaru Musa Yar'adua aka kore, ya sunan shi, wada yake, mutumin da ko kaza bai da ita aka bayan gama gwamnatin Katsina. Wallahi Alolo, akwai motar da aka so sabuwa gal aka ɓoye ta, jeep ce mai kyau, amma suka ɓoye ta sai da aka bari gwamnatin Katsina ta ƙare aka yi mashi gwanjanta. Ina makulli kawai, wanda ya makullin ma ce ba makulli kawai je mota na sa mata, aka sa mata ba ta tashi, sabuwar mota aka yi mai gwanjo. Duk irin abubuwan nan da cin kashin da aka yi, kuma mutumin nan fa yana cikin gwamnatin nan, ba kuma cikin gwamnati ba ne lokacin Malam Umar Musa ba ma kyauta ba ne. Shi Ratar Aminu Bello Masari ya ba shi DG protocol, amma kafin sauka cikin adalcin shi yasa aka ba shi permanent secretary, ya sauka dan ya samu kuɗin cefane. Shine wai ya kwashe iyalin shi bayan duk irin cutar-cutar da suka yi mutane da abubuwan da suka yi na kuɗin ƙungiyoyi da suka cinye da abubuwan da suka yi, kuma mutanen Katsina sun sani. Kuma mu muna da result ɗin zaɓe da aka yi na zaɓen shugaban ƙasa da na gwamnan da wai har ma wai mutum ya hito cikin rediyo dan bai da kunya ya riƙa cewa wai ya taimaka wa Malam Dikko Umar da. Wani taimako ne wada zai fito ya gaya mana, ya haɗi mana in ba ƙarya yake ba, ya ce wai ai ya taimaki wannan gwamnati? Ta ina ya taimake ta? Ai in yana da abun haɗin, na san ƙarya yake ya haɗi. To mu gwamnati mu baya mata gori, duk wanda ya yi mun sani, kuma in yana da shi ya mun ba shi 24 hours ya fito ya declare ya ce ai kaza ya ba Dikko, kaza ya ba Dikko, wannan gwamnati ta Malam Dikko ga abin da ya ba da. Ai mun san irin ta da suka yi ta mana, amma Allah ya sa dai wannan ba Allah ya kai inda ya kai. Ba kuma sauran ma suna zuwa, muna kirge. Allah yana shiga cikin al'amuran mu, Kuma yana daidaita al'amuranmu daga sama. Baka cewa waɗannan manyan da suka taru a Katsina, Malam Ibrahim Shehu Shema, Aminu Bello Masari, Ibrahim Masari, 'yan majalisunmu duka su 15, sanatocinmu guda uku da manyan mutanen da suka taru, ka ce duk wa'annan mutanen wai ba su yawa, sai kai ka koma gefe ɗaya ka kama hasada da ƙarshe-ƙarshe. To muna kira, in Mustapha Inuwa bai je kai kotu ya ebi kuɗin ƙananan hukumomi ba, mun ba shi 24 hours ya zo ya declare. In ba haka ba, za mu yi declare special day national cewa shi babban maƙaryaci ne. Ai ya san inda ake kaiwa, ba rediyo ake magana ba. Ai takama ke shi mai ilimi ne, sai ya je ya faɗi ya ce ga kuɗin da aka ɗauka, ga risiti ko ga su. Shi duk abin da yake yi muna kauda mai kai, ana ɓoye-ɓoye ne, saboda ko ba komi ya shiga cikin wani rufin asiri, an sa cikin babban bargo na Malam Aminu Bello Masari. Inda gwamnati ya yi shi kaɗai, ai da ba ya zai da ya san inda yake. Amma mu ko ba komi dai muna ƙara abin nan ɗin shi, muna kira gare shi. Ita dai hasada ba ta abin nan. Kuma ya ga mutanen da suka baro jam'iyyunsu da yawa suka dawo jiya. A cikin waɗanda suka taho jiya, ba kuma su kaɗai ba ne ba, muna nan masu kima suna nan za su dawo. Kuma mu ma muna da agent cikin mutanen shi, ya ma sani cewar akwai waɗanda suke zama suna kulle ƙofa da su. Mu ma yadda yake mana wannan kulle ƙofa, mu ma muna da su, suna gaya mana abin da yake ciki. Kuma za mu fara fasa ƙwai, saura ƙiris zai fara jin maganganun mu, irin abubuwan da yake kullawa da gidan shi.